Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a je da 'yan dako a kasuwar Kantin Kwari suka koka da yadda kamfanonin ƙasar waje da na cikin gida suka maishe su tamkar gugar yasa ba tare da la'akari da ƙoshin lafiyarsu ba, alhalin duk ƙaryar ƙirgi ta mai ce.
Akwai wanda kalakarsu mata zari, akwai wanda wuyansu ya karye sun rasu, suna da yawa. Akwai wanda ga su nan kuma da kunya sun zama liability ma, ba abin da za su iya yi, dilan ma ba za su iya ɗauka ba.
Sannan za a ji yadda a Zango 'yan sanda suka tafke wata mata a bisa zarginta da yi wa tsohuwar kishiyarta wanka da tafasasshiyar miyar kuka.
Kafin a yi yunƙuri a tsayar da jinin, kawai sai ta ɗauko ruwan miyan yana tafasa a mangal, kawai ta watso mata a fuska, yake sauri ta kare hannunta.
Lalle in dai ni ɗan Najeriya ne, ina da 'yanci kotu ta neman haƙƙina.
Haka kuma za a je da hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa a nan jihar Kano ta tafke tarin magungunan ƙara kuzarin maza na miliyoyin naira da ake kira da suna AK-47 da za a shigo da su birnin Kano.
Ban san inda suka sunan AK-47 muka gani a cikin.
Wato mai sunan bindiga kenan.
Sunan bindiga kenan, AK-47.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda wani ɗan asalin Adamawa da ke zaune a Ja'in ya ce ya san wasu daga cikin matasa masu ƙwacen wayoyin salula da ma wuraren da suke zuwa suna shan barasa. Amma dai ya ce yana fargabar sanar da jami'an tsaro domin kada cibi ya zamto ƙari.
Idan aka san cewa ni nake fallasa saura wa'ansu abubuwan rayuwan, sai ya zamana ka zama makiyi a gaban sauran. Amma kuma idan aka yi shi a hanyar da ya kamata, ni zan iya taimakawa game da wannan abubuwa da yake faruwa in aka neme ni.
Ni dai suna na Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064, ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com, kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata a Rahama Radio YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda ƙungiyar ɗaliban Sharaɗa a nan jihar Kano ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma rundunar 'yan sanda da a samar da tsaro a titin nan na Yahaya Gusau da ke a Sharaɗa domin kaucewa azancin nan na baba na ɗaka amma kuma gemu na waje. Umar Abdullahi Zango shine mai magana da yawun ƙungiyar ɗalibai na Sharaɗa, ya ce matasa masu kwacen wayoyin salula na fakewa a cikin duhu tare da amfani da makami wajen raunata al'umma.
Kira ga mahukunta tare da 'yan siyasa da a gaggauta samar da tsaro akan wannan titi na Yaya Gusau tare da samar da fitilu domin samun sauƙin aikata waɗannan laifuffuka a wannan unguwa.
Tun a makon da ya gabata ne wasu matasa masu kwacen wayoyin salula suka zamto sanadin rasuwar wani magidanci Muhammad Suleiman a yayin ƙwace masa wayar salula jim kaɗan da dawowarsa shi da iyalansa daga unguwa a wajajen ƙarfe 10n dare. Har yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Kano na ci gaba da farautar waɗanda suka tafka wannan aika-aika, kamar yadda kwamishina Ismaila Shu'aibu Dikko ya tabbatar ga manema labarai. Akwai buƙatar kwamitocin tsaro a kowace unguwa su ƙara tashi tsaye tare da kakkaɓe dillalan kayan maye. Hakanan masu hannu da shuni a kowace unguwa suke tallafa wa kwamitocin domin suke aiki kafaɗa da kafaɗa da ofisoshin baturen 'yan sanda na yankunansu don kaucewa aiki irin na baban giwa. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda 'yan dako a kasuwar Kantin Kwari suka koka da yadda kamfanoni suka maishe su tamkar gugar yasa ba tare da la'akari da ƙoshin lafiyarsu ba. A don haka kafin jin yadda har ake da masu digiri da difloma a cikin 'yan dako a kasuwar Kantin Kwari, ina ga mu leƙa hukumar yaƙi da fasakauri ta ƙasa da ke lura da shiyar Kano da Jigawa, inda hukumar ta baje kolin kayayyakin da ta tafke da suka haɗar da kayan abinci da aka hana shigo da su Najeriya da kuma tulin magungunan ƙarawa maza kuzari masu suna AK-47. Kwamfuturola Umar Suleiman shine babban jami'in hukumar hana fasakauri ta ƙasa kastam da ke lura da shiyar Kano da Jigawa.
Eh to, magunguna ne wanda yake wa'yansu ba su ma da suna.
Wayansu kuma akwai kamar ɗan tramadol haka, akwai wayansu masu suna kuma wanda ake ce ma, ban san inda suka sunan AK47 muka gani a cikin.
Wato mai sunan bindiga kenan.
Mai sunan bindiga kenan, AK47.
Kwamfuturola Umar Suleiman ya ce darajar kayayyakin da suka tafke ta kai miliyoyin naira, sai dai ya buƙaci 'yan fasa ƙauri da su kauce wa shigo da shinkafa 'yar waje alhalin ga shinkafa 'yar gida mai garɗi a baka.
Iyalin kuɗin su za su kai ga miliyan 41 da dubu 98.
To da yake an ce gyara kayanka baya taɓa zama sauke muraba, sai gashi wani matashi ɗan asalin Adamawa da ke zaune a Ja'in a nan birnin Kano ya koka da yadda wasu daga cikin ƙabilu ke taka rawa wajen ƙara gurɓatar tarbiyyar matasa ta fuskar samar musu da ababen shaye-shaye.
Abubuwa da yake tayar min da hankali shine wannan shaye-shaye. Ƙarshe wata da 15 ga wata ana tunanin leburori sun samu kuɗi, sai ka ga matasa suna shiga gidaje yare suna sai wa'ansu abubuwa da bai kamata ba, amma kuma sai ka ga mutum yana tsoro kar ya je ya yi bayani a sashi a gaba kuma ya zama masa hatsari a rayuwa. Shine ni abin da yake takura min. Duk inda aka yi ka jira dare da ka zo wucewa a ce ka ba da waya, baya ma ka ba da wayan ma sai a kafa maka wuka. Ko da bai taɓe ni ba, amma na san dai in ya sami dan wana ya dame ni, shi yasa.
Kamar haka kana ganin tana faruwa a Ja'in?
A ƙwarai kuwa yana faruwa. Idan baya faru ko ba zan zo ma in yi magana ba, saboda ido na yana gani, saboda ni gida na ma yana kusa da inda wa'ansu abubuwa da ake yin sa ba daidai ba ne. Shi yasa ni ma na ce to bari ni zan ba da gudumawa.
Kamar misali kana nufin akwai gidajen waɗanda suke ƙabilu ne a unguwanni kamar Ja'in ɗin waɗanda suke sai da wasu ƙwayoyi ko barasa ko wani abu kenan?
Musamman ma barasa shine yare suka fi yin ƙarfi a kansa, kuma suke aika abokanansu su soyo musu su sha su je su yi abin da suka ga dama, kuma wani ma har ma a rasa rai saboda irin wani abu. Amma idan aka ce an haɗa da wa'ansu yarurrukan wanda zai zamana yana taimakawa.
Wannan matashi ya ce ya san wasu daga cikin matasa da ke kwacen wayoyin salula da kuma wuraren da suke zuwa suna shan barasa. Ko da dai ya ce yana fargabar faɗa domin kada cibi ya zamto ƙari.
Abin da ya sa ba na gawa 'yan sanda abubuwan, saboda idan aka san cewa ni nake fallasa saura wa'yansu abubuwan rayuwan, sai ya zamana ka zama makiyi a gaban sauran. Amma kuma idan aka yi shi a hanyar da ya kamata, ni zan iya taimakawa game da wannan abubuwa da yake faruwa in aka neme ni.
Shin da gaske da akwai matasan da ke kwacen wayoyin salula a Ja'in? Shin akwai wuraren sayar da kayan maye? Abdulkadir Ismail Jilani, tsohon jami'in hulɗa da jama'a ne na ƙungiyar Ja'in B, ya ce tabbas hakan na faruwa.
To matsalar guda biyu ce. Na farko dai ni daga nawa ɓangaren Ja'en Yamma bi muna zaune lafiya, kuma matasanmu muna ƙoƙari wajen ƙoƙarin samun musu sana'o'i, amma ɓata garin ciki sukan tsallaka ɓangaren arewacinmu. Akwai gidajen ƙabilu da suke zuwa suna siyan musu da kayayyakin maye, da kuma wasu da suke tsallakowa daga wasu unguwannin suna siyan musu da kayayyakin maye. To saboda haka a cikin irin wannan muna ƙoƙari ƙarƙashin jagorancin mai gari da ƙungiyoyi na bijilan guri-guri a cikin unguwa, don muna da ofishin bijilan ya haura guda 40 da a cikin garin Ja'en, da yara matasa masu kishi tsakakurai waɗanda ake ta ƙoƙari ba dare ba rana wajen gano irin wannan matsalolin da yara suke shiga wajen shaye-shaye da kuma irin wayannan abubuwa na a sha a zo a ƙwace waya, wani lokacin har ta kai ga rasa rai.
Akwai buƙatar kwamitocin tsaro a Ja'in su haɗa kai da ƙabilun da ke zaune da su domin warware zare da abawa.
Duk mutumin da yake da wata shawara ko yake da wata gudunmawa, ko da ba ɗan gari ba ne, cikin ƙabilu waɗanda Allah ya albarkace mu muke zaune lafiya da su masu kishi, su fito su zo su ofisoshinmu duk inda suka samu ofishin bijilan su je su rijista da su. Ita kuma wannan hukuma ta gurin ta bijilantin gaba ɗaya za ta ba su kariya 100% da su nuna inda ake ɓarna, in kuma ma kayaki za a ba su su sa, to za a ba su, kuma za a kare musu rayuwarsu da dukiyoyinsu Da shiga da fitarsu da iyalansu.
To da yake an ce taɓa kiɗi taɓa karatu, ina ga mu leƙa kotun PRP da ke a nan birnin Kano, inda kotun ta saurari yadda aka tuhumi wata mata mai suna Zulai da kwara tafasasshiyar miya ga tsohuwar abokiyar zamanta mai suna Zainab Labiru.
Ita dai Zainab ƙanwata ce, yauwa, ita kuma wancan kishiyarta ce. Sirkar su ba ta da lafiya, sai ta je duba ta gidan sirkar tata da ita da baban miki. Da ta je duba ta, bayan sun gama dubiya ta rako babar tamu sun zo titi, kafin ta hau a daidaita sahu. Sai ta koma, da ta koma ta ga gida an kulle. Sai ta ce mata a buɗe, ta ƙwanƙwasa, sai 'ya'yan suka ƙwanƙwasa, sai ita ta zo ta buɗe, ta ce 'ya'yanta su shiga. Ita kuma Zainab ba za ta shiga ba. Sai ta ce mata ki banni in shiga, zan ɗauko 'yata da jakata a gidan na baro su. Sai ta ce ba za ta bata ba. Sai surukar ta yi magana, sai ta buɗe mata, sai ta shigo. Ta shigo suna magana da surukar, sai ta zo ta zage ta, ta ce ta fitan mata daga gida. Sai ta ce mata bari in ɗauki 'yata da jakata. Ita kuma ta ga ba za ta iya jurewa ba, sai ta rama zagin da take mata. Kawai sai ta ɗago kanta sai ta buga mata kai. Kafin a yi yunƙuri a tsayar da jinin, kawai sai ta ɗauko ruwan miyan yana tafasa a mangal, kawai ta watso mata a fuska, yake sauri ta kara hannunta. Sai hannun ya ƙone da gefen kunnenta.
Malam Labiru Umar Gama shine mahaifin Zainab wadda aka yi wanka da tafasasshiyar miya. Ya roƙi kotun PRP da ta tabbatar da adalci.
Yata ta je dubiyar yar uwar mijin kishiyarta. Ta je ta duba ta sauransu da suka rayuwa, suka dawo suka rako uwar waje, tana koma ta kulle gidan. Sai yar kanwan mijin sai ta zo buɗe mata gidan, ta fito ce to in ba zan koma gidanki ba, ba ni ƴata in koma gidan ita. To shikenan ta buɗe mata gida, da ta buɗe mata gida shikenan tana zuwa ta ɗebo tafashen ruwa, ruwan miya a tukunyan miya ya tafasa, ta ɗauka ta kwara mata. Ba ita kadai, har da kanwan mijin. Ita cewa ta yi dama ta ce so take ta gama da ita. Roƙo nake ga hukuma, lalle in dai ni ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya ne, ina da ƴanci, ina neman hukuma, kotu ta neman haƙƙina, a neman man ƴanci na, cin mutuncin zarafin da aka ƴata.
Nazifi Abdullahi da aka fi sani da Nazifin Malam shine coordinator na ƙungiyar Satchwell da ke taimakawa jami'an tsaro da bayanan sirri a ƙaramar hukumar Ungwaggo.
Da haka muna daɗa kira, muna kuma daɗa jan hankali ga duk inda aka ga wani ta'addanci, wani laifi ɗan ƙarami da babba, kar a ɗauki doka a hannu, a gaggawar sanar da hukuma, saboda hukuma ita ce gatan kowa. Amma wannan baiwa Allah abin da ta yi bai kamata ba, kuma mijinta ma shi ma ya nuna, eh, Sani kenan, ya nuna cewa wannan baiwa Allah abin da ta yi bai ji daɗi ba shi kansa. Ita kuma Zulai ta nuna kamar dai da aikin da na sani ne. To ita kuma ga Zainab nan dai hannunta dai ya su. Allah ya kyauta, Allah.
To madalla. To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabari za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. A kasuwar Kantin Kwari kenan da ke a nan birnin Kano, a yayin da wata motar tirela makare da dilar atamfofi da shadda ke daidaita yadda za ta fara sauke dilar hajjojin da ta ɗauko. Sai dai a wani abu mai kama da kura da shan bugu, gardi kuma da karɓa kuɗi, sai gashi 'yan dako a layin gargajiya da ke a Kantin Kwari sun koka da cewa kamfanoni kama daga na 'yan China har zuwa na cikin gida sun maishe su tamkar gugar yasa. A yayin ganawarmu da wani ɗan dako wanda bai so a ambaci sunansa ba, ya ce suna takaicin yadda a layin gargajiya ba a fara sauke dilar sai wajajen ƙarfe 10 na dare, gashi kuma sai an hau bene hawa na biyu, kuma akan kuɗaɗe 'yan kalilan da ko jinyar lafiyar su ba sa isar su.
Idan kwantena ta shigo, ba za a sauke kwantena da safe ba, wai sai a ce sai ƙarfe 10 na dare za a fara sauke kwantena. Kuma sannan aka fara sauke kwantena na akalla sai a kai, idan misali ta zo kamar guda huɗu, sai a kwana ana yi. Kuma sannan inda za a ɗau kayan nan a kai saman bene ne, benen ma kuma hawa ba wai na ɗaya ba, hawa na biyu. Sannan idan an karɓo kuɗin, aƙalla 'yan China za su iya ɗaukar ₦100,000 su bayar, sai a zo a ba leburori ₦50,000, wasu kuma ma suka ɗan ƙara musu kamar 20,000 haka. To ragowar kuɗin za su ɗauka su sa aljihunsu. Kuma 'yan China nan duk wata suna ba su albashi.
Kamar yanzu in kuka kwana kuna sauke wannan abun nan ɗin, kuna ɗau hawa sama kuna ajiyewa, kai kamar nawa akan baka?
11,500.
To kamar a ina matsalar take, hawa saman ko kuɗin ya kaɗan?
Mu hawa saman ne ba masu, saboda cutarwa ce ga jama'a. Sun da akwai wanda na san sun samu ciwon gwiwa Akwai wanda bayan su ya samu matsala.
Wannan ɗan dako ya ce a yanzu haka a layin gargajiya da ke a kasuwar ta Kantin Kwari akwai 'yan dakon da ba sa moruwa a saboda jinyar bayansu.
Kuma idan mutum ya zo misali ba shi da lafiya, ko ba za a ɗau wani kuɗi wanda za su ishe shi buƙatar gidansa ba, sai dai misali idan aka samu ₦10,000 sai a ɗau kamar kuɗin da bai fi ₦2,000 3,000 a ɗauka a bashi wannan a kankin kansa ma. Idan misali asibiti zai je sai ya kashe kuɗi fiye da wannan kuɗin.
Akwai 'yan dakon da ba sa moruwa a saboda jinya baya ga raunukan da suka samu a yayin dakon, kuma abin takaicin kamfanonin ba sa waiwayar su.
Mu buƙatar mu hukuma ta shiga wannan lamarin ta duba. Hawa benen nan da ake cutarwa ne tunda ana nakasta jama'a. Akwai dattawan da na sani wanda suna nan a layin Kwari Mai Shayi da kuma layin gargajiya, suna yawanci saboda yanayin wannan aikin gaba ɗaya sun nakasta, ba ma sa iya aikin yadda ya kamata. Kuma a cikin wannan layin dai akwai yara wanda suke kwana a cikin layin, mafi yawanci duk ba 'yan garin nan ba ne, suna kwana a cikin kasuwa suna shaye-shaye, ana shan miyagun ƙwayoyi, wasu ma a cikinsu sallah ma bata dame su, addini ma bai dame su ba.
Shin anya kuwa daga kamfanonin ne, musamman ma na 'yan China, ko kuwa daga mutanenmu ne da ke shiga tsakani? Tuni dai na sanar da hukumar kasuwar ta Kantin Kwari, kuma suka buƙaci 'yan dakon da su je domin ganawa da su. Nura Abubakar shine shugaban ƙungiyar leburori ko a ce 'yan dako a kasuwar Kantin Kwari.
Ƙungiya ta samu labarin wannan al'amura da 'ya'yanta suke ciki, kuma ta tuni ta yi hoɓɓasa a kai, ta bi hanyoyi da dama wajen ta ya za a yi wa'annan 'ya'yan nata su samu sauƙi, saboda dama aikin ƙungiya kenan.
Kamar ana cewa kukan samu matsala ba kasafai kuke samun haɗin kai walau daga wasu shugabanni masu wasu gidajen ba ko wasu kamfanonin. Ya za ku tunkari wannan ƙalubalen? Kuna tunanin ko ku haɗa kai da gwamnati kenan ko wani abu?
Ƙalubale ba za ka rasa shi ba ko ta wace ɓangare, saboda haka wannan sirrin cikin gida ne, ba wanda za a fito da shi waje ba ne.
Ƙungiyar 'yan dako a kasuwar ta Kantin Kwari ta ce tana takaicin yadda kamfanoni walau na ƙasashen waje zuwa na cikin gida ba sa ba da kulawa ga 'yan dako, musamman ma idan har sun samu raunuka a yayin aiki.
Akwai wanda kalakarsu mata zari, akwai wanda wuyansu ya karye sun rasu suna da yawa, akwai wanda ga su nan kuma da kunya sun zama liability ma ba abin da za su iya yi, dilan ma ba za su iya ɗauka ba, kuma suna nan yanzu sai dai su dawo yawon bara. Wannan abin ma ya fi kaddaban mu, saboda ya kamata inda tunda sun bauta wa guri to su samu yan madafa ko yaya take, saboda yanda suka sha wahala a ce kuma 'ya'yansu ma su ma su sha wahala, kaga abin yayi yawa.
Nura Abubakar, shugaban ƙungiyar 'yan dako a kasuwar ta Kantin Kwari, ya ce suna da masu shaidar karatun digiri da diploma har ma da NCE a cikin 'yan dako a kasuwar ta Kantin Kwari. A don haka suna fatan kamfanonin 'yan China da na cikin gida su samar da albashi a ƙarshen kowanne wata ga 'yan dako, duba ga yadda masu shiga tsakani ke cin gumin 'yan dako a kasuwar.
Tunda duk mutumin da zai yi aikin wahala ka riƙe masa haƙƙinsa, guminsa mai wahala ne. In ka ci wannan kuɗin zai iya zai maka dosbis a cikin rayuwarka, saboda ga matsaloli ma na harkokin rayuwa sun wuce hankali. Kuma duk inda muka samu wannan labari, in Allah ya yarda ƙungiya tana kafa da kafa ta je ta sami shi wanda yake aikin ma bai san ma ƙungiya ta je gurin ba, kuma da izinin Allah za a da a ci gaba da bashi haƙƙinsa yadda ya kamata in Allah ya yarda.
A baya ne dai gwamnatin jihar Kano ta aike da ƙudurin samar da doka ga majalisar dokokin jihar Kano domin zamanantar da yadda kasuwanci ke tafiya a kasuwar ta Kantin Kwari, a bisa hujjar cewa hakan ne zai kare haƙƙin 'yan dako da kuma yaƙi da kuɗin takalmi da makamantansu. Ko da dai wasu daga cikin 'yan kasuwa sun nuna rashin amincewa da ƙudurin dokar a bisa hujjar cewa akwai lauje cikin naɗi. To koma dai menene, ya kamata a bullo da hanyoyin kare martabar 'yan dako a kasuwanninmu da ke a jihar Kano, tunda dai an ce ƙaryar ƙirgi ta mai ce. To a nan kuma muna gayyatar mahaifiyar Usman Abdulrahman daga Shekari mun Hamza da ta kawo katin magungunansa da ta zo ga magunguna na ₦7,000. Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya bayar an saya masa. To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahiri ya kasai da kuma Tukur S Tukur. Ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya, a huta lafiya, a huta lafiya.